Sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu kuma ta daban mai taken Jaruma Hausa TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu mai suna Dr. Isha, mallakar Ji Hajara. Dr. Isha littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai muna roƙon da ku ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Isha babi na farko. Tafiya take a hankali kamar ba za ta yi ba, kuma gashi gari akwai haddari sai iska mai ƙarfi haɗe da ƙura. Tafiyanta kawai take cikin kwanciyar hankali kamar ba komai. A gabanta kaɗan na hango 'yar Black Beauty. Ta jiyo ta ce, "Isha," ta kira ta har sau biyu. "Ki yi sauri fa, in ba haka ba wallahi zan wuce. Kin san za mu iya rasa Nafef. A yanda gari yake haka ko?" Amma wacce aka kira da Isha ko ɗago kanta bata yi ba, sai murmushinta kawai take yi. Can na ji wani sautin murya lallausa na cewa, "Haba bestie, ko kina tafiya na san dole ki jira ni." Wancan aka kira da bestie ta nufota ta zungure mata kai ta ce, "Wallahi Allah Isha kina ƙure ni." Ta ce, "Haba bestie, yi haƙuri ki min afuwa." Ta riƙe kunne. "Okay, na ji, i sauri mu ƙarasa gida." Isha ta amsa da, "To mu je." Suna fitowa bakin hanya suka yi sa'an Nafef. Bestie ta ce mishi, "Mai Nafef Bukar Ari, za mu je ta Yumako." Mai Nafef ya amsa da, "Okay, na gane, shigo mu je." Suna shiga suka soma hira biki da suka fito na wata 'yar ajinsu. Isha ta ce, "Kin san me bestie?" Bestie ta ce, "Ni akuya ne da zan sani?" Sai kawai duk suka fashe da dariya. "Amma wallahi guri kamun nan ya burge ni. Da ki niyya aure kenan sai mu gayyato mai decoration ɗin ta miki," cewa Isha. Bestie ta ce, "Lalle yarinya kin raina ni, ke baki ce zaki yi ba sai ni?" Isha ta bata amsa da, "Iye, to ni ban da niyyar aure. Insha Allah sai na yi karatun likita." "Ni da Allah ki yi shiru da wannan batun, baki safa nufin Allah ba sai dai ki ce haka," cewan Bestie. Daidai nan mai Nafef ya ce, "Mun iso fa," cewan mai Nafef. "Yauwa, ga kuɗin ka, mun gode." Bayan sun sauka Isha ta ce, "To bestie, sai na shigo anjima," ta faɗa tana murmushi. "Da Allah min shiru haka, jiya kika shanya ni. Please forgive me, na tsaya waya da Khalid ne har na yi bacci. Na ji Khalid kam yana ban tausayi tunda shi yayi niyyar aure yanzu, ke kan ba tabbas," cewa bestie. "Ni da Allah ki ƙyale ni, ba ta soyayya da aure nake yi ba, karatu na kawai." "To Isha, Allah ya zaɓe mana mafi alkhairi. Amin," ta amsa ta shige gida. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Amir ya amsa, ƙaninta mai bi mata. Mufida autar ta taso da gudu ta zo ta rungume ta. "Oyoyo sis Isha." "Yauwa autar momi, ina momi?" "Tana kicin. Kin san daddy yana azumi yau Alhamis." "Eh haka ne. Ba za na je na same ta. Wai Khalid baka ganni ba ne?" "Oh sorry sis, game ɗina ne ya tafi da ni. Kin san motar race ɗina in baka concentrate ba za ka faɗi. That why naki juyawa. Kuma sis sai na fiki iyawa." Common jari yi min shiru na ji. Daddy ya dawo ne? "Eh, amma sun fita da Kairat sun je chemist." "Subhanallahi, Allah ya kiyaye na gaba. Amin," duk suka amsa da amin. Ta wuce kicin wurin momi. "Momi, momi." "Na'am." "Haba Isha, wannan kira haka kamar kin yi makanta, ko sallama fa biki yi min sai kwala kira," cewa momi. "Oh so sorry momi. Na ya gida?" "Lafiya lau. Ya kamu to?" "Wallahi momi baki ga guri ba ya haɗu, bara ki gani." "A ina aka yi?" Momi ta tambaya. "A Ta'al Conference Hotel ne." Ta fito da wani haɗaɗɗen waya daga cikin jakanta sai walƙiya yake yi. iPhone X Plus kenan. "Mom, kin gani? Wow, amma ya haɗu, amarya ma tubarakallah." "Ai momi bari kawai su fito amare. Ke dai kalle ni da shirmenki, ki je ki canja kaya ki zo ki shirya mun kan dining, daddyn ku ya kusa dawowa," cewa momi. Isha ta ce, "Wai wa zai ga min Kairat yanda za a ririta ƙafa na?" "Ke dai ba ruwanki, je ki yi aiki da na sa ki." "Okay momi." Ta wuce ɗakin ta gwanin kyau da shi. Tana canja kaya ta dawo ta taya mom na jera kaya akan dining. Suna gama aka fara kiran sallar magrib. Kowa ya tashi suka yi sallah. Suna jiran daddy su dawo. Can sai gashi sun shigo shi da Kairat. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," duk suka amsa. "Welcome back, Dad." "Yauwa Amir, wai ina autar gidana ne?" Walid ya amsa da cewa, "Ai tana jika daddy, wai ta yi fushi da kai. Ka fita da Kairat baka fita da ita ba."
Haba autar Daddy, zo, yi haƙuri. Kin ga kai da ciwo ta ji a ƙafa, zo ga ice cream na kawo miki, ke kaɗai zaki sha, kar ki ba kowa, kin ji ko? Eh, ta ɗaga kai tana musu gwalo. Duk suka zazzauna a dining, Mommy ta yi serving nasu wata haɗaɗɗiyar farfesuwar kaza, sai white rice and stew da coleslaw da coconut juice. Kowa ya yi shiru, ba abin da kake ji sai ƙarar cokali. Daddy ya kashe shirin da cewa, Isha, ki duba JAMB naki kuwa? A'a, sai da safe in na shiga gidan su Sumayya bestie zan duba, saboda na yi rijista da number ta ne. Okay, Allah ya baki nasara, amin. Mommy ta ce, to Abba, Isha, ya maganar tafiyar mu bikin Kaduna? Gashi gobe Friday. Ya ce, eh, ɗazu mun yi waya da Hajiya na, ta ce ita ma za ta je. Na manta ne ban faɗa miki ba. Mommy, ni ma zan je, cewar Walid. A'a, maganar hadda ku kai da Amir, Kairat babu inda za ku je. Mom, ni fa, in ji Mufidat. A'a autar Daddy, zan bar ki a gida ke da Sister Isha da Daddy ko? Saura na ji wani ya taɓa ta cikin ku. Ku ga abin da zan muku. Oh Mommy, kin shagwaɓa yarinyar nan. Allah Amir, cewar Amir. Eh ɗin, ku bar min kayana. Daddy ya kalli Mommy ya ce, my dear, ina ga fa ba za ki samu zuwa ba. Isha ne za ta je ita da Hajiya na. Isha da ji haka nan danna ta kore kowa na rige-rige ba ta ruwa. Mommy ta ce, ya aka yi haka? Ƙwarewa ta yi. Mommy, ƙwarewa na yi. Sannu, ko maganar tafiyar ne? Ta amsa da a'a Daddy. To gobe ki shirya, da misali ƙarfe 2 za ku ci da Hajiya da direba. Nan take ta ji gabanta ya faɗi, ta yi shiru. Amir ya ce, sis Isha, Daddy na magana fa. Nan take ta ɗago kai ta ce, to Dad, Allah ya kai mu. Amin daughter, baki so tafiya ne? Cewar Daddy. Mom ta amsa da cewa, ai dole ta je. Ka san bata taɓa tafiya ba. Walid ya ce, ni ma mom ban taɓa ba fa. A'a, ku sai next time za ku je insha Allah. To Daddy. An kira sallar Isha, duk suka miƙe. Amir da Isha suka kwashe plate zuwa kicin. Kairat na tsokanar shi ya ce, za ki warke ai, kuma zan rama. Eh ɗin ta amsa, zan kama ki ai. Mom ta amsa da cewa, Kairat, baki da kunya ko? Yaya kike gaya ma haka? Mommy, ki yi shiru ki ƙyale ta, zan kama ta ai. Isha ta ce, haba babban yaya. Yaya Amir, kamata afuwa, ka san ba ta jin daɗin jikinta. Na ji duk suka gama kwashe kayansu. Amin da Daddy suka wuce masallaci, Mom ta wuce room ɗinta, su Kairat ma haka. Isha na shiga ɗakin ta faɗa wanka, sannan sai alwala ta fito. Tana fitowa ta sami wayarta na ta ƙara, tana duba daga Caleb suna data sa sunan da ta sa a number Khalid. Ta yi pick, yana ta sallama ta ƙi amsawa. Ɗaya ɓangare na ji yana cewa, haba soulmate, har da sallama ne kike fushi da shi? Ta turo baki kamar yana gaban ta ce, to ba kai ba ne? Haba love, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ta amsa da cewa, a guri na fa mun jira ka har tsawon 2 hours baka zo ba, har aka fara iskan nan fa. Da Allah ki yi haƙuri love. Allah Daddy na ne ya tsayar da ni. Oh shikenan, tunda ka ce Daddy ne ba matsala. Yau watawa, to ya kike? Lafiya lau, ya biki kamu? Lafiya, saura namu ko? Ta yi shiru bata amsa bai ce, ya kika yi shiru? Can ta amsa da Allah ya nuna mana. Isha, ya kamata ki bar maganar school ɗin nan. I promise you in kin zo gidana zan bar ki ki karasa. Ta ce, ni gaskiya a'a, don ban yarda da ci gaba karatun mace a gidan mijinta ba. Gwara kawai ta yi a gidansu. Amma love, baki yarda da ni ba ne? Na yarda da mana. Ya ja dogon numfashi, to yanzu sai yaushe zan ganki? Ina ga fa sai Monday, ranar da za mu dawo. Ina zaki? Biki za mu je ni da Hajiya a Kaduna. Ayya, ni gaskiya tafiyan biki nan bai kwanta min ba, ya faɗa. Wallahi ni ma haka, don ina jin wani matsanancin faɗuwar gaba. Na rasa dalili. Ki ta addu'a kin ji ko? Allah ya shige mana gaba, ta amsa da amin. Da Allah love, ki kula min da kanki, kar ka damu. Okay, ki gaida min Hajiya, za ta ji. Good night, sweet dreams. Ta kashe wayanta ta nufi bakin gado ta zauna. In ta fa gaskiya tafiya Kaduna nan bai kwanta mata ba. Tana ji a jikinta kamar wani abin zai same ta. Can ta ce a'uzu billahi. Ta ce a'uzu billahi, ta kori shaiɗan, ta miƙe ta shimfiɗar da dadduma ta gabatar da sallar isha. Tana idarwa ta gabatar da azkar, tana gamawa ta miƙe ta nufi wardrobe. Ta ciro wata simple pink gown na bacci ta sa, ya kai mata har ƙasa. Ta ɗauki hijab nasa ta fito falo. Ta samu suna kallon tashar B4 Movies. An sa fim ɗin entertainment, kowa sai dariya. Saboda fim ɗin na barkwanci ne. Jiki a sanyaye ta nufi Daddy ta tsugunna. Daddy ya ce, ya aka yi daughter? Daddy, dama ina so na je gidan su Sumayya ne, ina so na dubo JAMB. Daddy ya ce, Isha, mai yasa ba za ki bari sai da safe ki duba ba? Isha ta ce, a'a Daddy, gobe fa da ƙarfe 7 ina da lecture, kuma fa ba zan dawo ba sai 6. To ki je, kar ki daɗe, ga Amir ya raka ki.
Oh Daddy, Amir ya faɗa yana tura baki. Daddy ya ce, "Yi min shiru, ban san taurin kai, tashi ku je." Suka fito suka shiga gidan su Bestie da yake tsakanin su ba nisa. Gate na su Isha na kallon na su Sumi. Suka shiga gida da sallamar su aka amsa musu. Sun tarar da Dad, Mom, sai Yaya Nazir, babban yayan Sumi. Amir sai mita yake yi ƙasa ƙasa yana tura baki. Mom ta tambaye shi, wai wa ya taɓa ka ne? Ya amsa da cewa ba sis Isha ba ne nan da nan ba nisa shine sai na raka ta. Yaya Nazir ya ce, "Haba bai, in baka raka ta ba waye zai raka ta?" Isha ta ce, "Share shi da Allah, big bro." Amir ya ce, "Mom, ki ji ta fa." Ya haƙuri Amir. Mom, ina Bestie? Tana ɗaki. Ta ce, "Okay bros, one minute." Ta ɗaga ma Amir yatsa. Ya maka mata harara. Sai sannan daddyn su Sumi ya ce, "Amir, ya school?" "Lafiya kalau." "To Allah ya ba da sa'a." "Amin Daddy." Daddy ya ce, "Yanzu dai Amir kun girma, kun daina kira mana sallah ko?" "A'a Daddy, ba time ne." "To a gyara, ka ji ko?" "Insha Allah Daddy." Isha ɗakin Sumi ta haura, ɗaki yayi kyau, teddy ne manya-manya guda biyu sun cika saman bed. Sai ta yi sallama bata ji ba, da alamu waya take yi, nan sai murmushi take yi. Isha ta ce, "Ke wai dan Allah da wa kike waya ne? Sauri fa nake zan wuce." Ta amsa da rabin raina mana, wai Bashir. Eh man. "To da Allah ki katse kiran nan don nasa ba gamawa yanzu za ku yi ba. Abu zan duba a wayanki. Ga Amir na jira na a ƙasa." Bestie ta ce, "Naji, na ji Isha, sweetheart, zan kira ka anjima. Ka san in bana kashe yanzu ba Isha hana mu sakewa za ta yi." Daga cikin wayan ya amsa da "Okay bye, ki gaishe ta." Ta ce za ta ji, bye. Ta katse kira. Isha ta ce, "Bestie, wayanki zaki ban? JAMB ɗina zan duba, sauri nake yi." "Okay gashi." Sumi ta miƙa mata, tana duba. Sumi ta ce, "Ɗazu muka gama waya da mutumin ki. Wai da Allah zaki je Kaduna da gaske?" "Eh," Isha ta amsa da kai. Sumi ta mararece fuska ta ce, "Iya bestie, zan yi missing naki. Gashi zaki wuce bani." "Kar ki damu, ba wani daɗewa za mu yi ba, Monday za mu dawo. Kuma kin ga shi yasa na shigo na sallame ki gaba ɗaya." "Allah sarki, ni Khalid ne ya ban tausayi. Wai yana jin wani iri a jikin shi kamar kar ki yi tafiyan nan." "Wallahi ni ma haka bestie, tun lokacin da Daddy na ya faɗa min nake jin faɗuwar gaba. To Allah ya sa ya zama alkhairi." "Amin." Can suka ji ƙarar shigowar message a wayar Sumi. Suna buɗewa suka sa ihu. Sanda su Mom suka firgita. Ya Nazir da gudu ya hauro yana tambayar su, "Mai ya same ku?" Ba magana sai murna. Sumi ne ta miƙa mishi wayarta, yana duba ya ga JAMB result ɗin Isha ta samu 252. Ya ce, "Wow, little sis, congrats." "Thank yaya." "Ai dole ki yi ihu. Isha, burinki ya kusa cika." Mom da Dad suka hauro. Mai ya faru? Ya Nazir ya gaya musu. "Wow, congratulations daughter." "Thanks," ta amsa, ta juya ta ce, "Mom, sai da safen ku," da murnarta. Sumi ta ce, "Ba za ki jira na raka ki ba?" "A'a, na hutar da ke." Tana sauka ta samu Amir ta ce, "Tashi mu je." Ya ce, "Ya dai sis, da wuri haka?" "Eh," ta faɗa. Suna tafiya a hanya tana bashi labari. JAMB na tare suka ƙaraso cikin gate nasu. Sai murna yake yi kamar shi ne ya samu. Suna ƙarasowa ta tsaya tana ma gateman magana. Aka ya kulle gida ba mai fita. Ya amsa da to. Amir ya wuce ciki, ko sallama bai yi ba ya ce, "Mom, Dad, sis Isha ta samu 252." Mom ta ce, "Allahu Akbar, alhamdulillah. That my daughter, ai ta yi gado na ne." Daddy ya ce, "A abin gori ne?" Ai sai duka suka fashe da dariya. Daddy ya ce, "Ina Isha?" Amir ya ce, "Tana zuwa Daddy." Kafin ya gama rufe baki suka ji sallamarta. Su amsa kosa na mata, kowa na mata congrats. Walid ya ce, "Sis Isha, dole na popping miki champagne a jiki, ki yi ƙoƙari." Ta ce, "Wallahi kar ka kuskura, Allah Daddy ka yi mishi magana." "A'a wallahi Daddy, sai na mata, ai ina taya ta celebration ne ko?" Kairat ta ce, "Eh man, ni ma zan taya ka." Duka su biyu suka nufi dining area. Kairat ta buɗe fridge ta fitar da champagne guda, ta riƙe ɗaya ta ba ma Walid ɗaya. Duk suka nufo ta suka ɓalle murfi suka fara mata wanka da shi. Daddy ne ya dakatar da su ya ce, "Ya isa, kar ku sa min likita na ta yi mura. Isha, wani university kika sa?" Ta ce, "Dad, ABU, Ahmadu Bello University Zaria." Daddy ya ce, "Oh, na tuna, yanzu dai kowa ya je ya kwanta. Ku ga har auta na yau ta riga ku bacci." Amir da Walid suka amsa da "Okay Dad, good night." "Yawwa, good boys, Allah ya tashe mu." "Amin." Mom ta ce, "Isha, zo ki ɗauki Mufida ki kai ta ɗaki." "To Mom." Kairat ta ma Mom, Dad fake a kumatu ta ce, "Mom, Dad, good night." Daddy ya ce, "Ki yi addu'a fa kafin ki kwanta."
Dan na san ki. Daddy, I will, insha Allah ba zan manta ba. Good, ya ce. Su ma suka nufi nasu ɗaki. Isha na kwantar da Mufida, ita ma ta wuce zuwa nata ɗaki. Wanka ta ƙara yi, sannan ta canja kaya, ta ɗauki wayanta. Ta buɗe WhatsApp, ta ɗaura result nata a status. Friend nata na ta mata congrats, tana musu reply. Sai around 11 ta yi addu'a bacci ta kwanta. A cikin baccin bata samu nutsuwa ba, sai mugayen mafarke mafarke take ta yi. Nan da nan ta farka da wani ƙara, sanda Mom da Dad suka farka da gudu suka ƙaraso ɗakinta. Da sauri suka ƙaraso wurinta. Dad ya ce, "Lafiya Isha, mai ya same ki?" Bata iya amsawa ba sai ajiyar zuciya da zufa da take yi. Mom ta ɗauko ruwa mai sanyi ta bata, ta yayyafa mata gashi kanta da ta barbazo. A fusace ta ce, "Sannu Isha, me ya same ki?" Za ta yi magana Daddy ya tare ta da cewa, "Yi shiru Isha, ba a faɗan mugayen mafarki." Ta gyaɗa kai alamar gamsuwa. Mom ta ce, "Yi addu'a ki canja gefen kwanciya, kin ji ko?" Eh, ta amsa murya na rawa. Mom da Dad suka fita a ɗaki jiki a sanyaye. A zuciyarta ta ce, "Ya Allah, ka kawo min ɗauki, ban san me ke shirin faruwa da ni ba." To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.